Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
To da haka duk sanda ka tashi za ka saki matarka, ka tsaya ka yi nazari. Wannan matar muna da 'ya'ya da ita. Idan na sakan musu uwa, ƙarshen abin da zai zo yaran nan za su zan ba su da galihun uwa. In suka lalace ba zan ji da daɗi ba. Sai ka ce ke kin ci albarkacin 'ya'yanki. To in mai tsiwa ce sai ta ce au, albarkacin banza, yo 'ya'yan ba kin ci albarkacin 'ya'yanki, sai kaɗa malin malin ɗinka ka fice kawai. Shikenan. Duk tsiwar da za ka yi mata ka rabu da ita. Jama'a mun gane wannan da kyau? Haƙuri ne wannan ko? To kar ku manta ayar ɗazu. Me ya ce? Inna zalika lamin azmil umur. Haƙuri yana da wahala. Ta yi maka tsiwa, ta yi maka rashin mutunci, amma za ka zauna da ita danwa dan 'ya'yanta. To haka ke ma duk sanda za ki sha yaji, ki ce ke a sake ki, ki tuna in na bar 'ya'yana wani hali zan bar su a gidan nan. Yo mace nawa ce sai da ta fita daga gidan kuma yanzu take so ta dawo gidan ba don kuma ba saboda 'ya'yanta. To ki yi ƙoƙarin ki yi wa kanki tunani, ki haƙuri akan wannan. Kafin in ƙetare waccan matsalar ta maraici, ba zan tashi daga wurin nan ba sai na tuno muku da wata kissa da na taɓa kawowa ta wani babban limamin musulunci, al'imamu Ismail Abul Hassan al-Ash'ari, wanda me ya kai Imamu Abul Hassan al-Ash'ari ya lalace ya samu kanshi akan aƙidar Khawarijawa. Khawarijawa su ne suke siffanta Allah ba da siffa ba, sai su ce rahimun bila rahama, karimun bila karam. Allah karimu ne amma siffar karamci ba siffar shi bace. Su ba su yadda a siffanta Allah da komai ba. Duk wata siffa da ta zo Ƙur'ani ko hadisi suka ce ƙarya ce. To mutum ne ahlus sunna ya kwanta ya rasu ya bar matar shi da ɗa ƙwaya ɗaya. Mutumin nan malami ne na sunna. Me ya faru? Irin al'adun mutanenmu a yanzu sai a ce waye zai iya auren matan malam? Yo mata annabi kawai aka hana a aura, amma dan malamin ka ya rasu ba wanda ya hana ka je ka auri matar shi, ba a hana ba. To duk sai suka ƙaurace, kowa ya ƙi aurenta. Sai shugaban mu'tazilawa ya zo ya aure ta. Da ta tashi tafiya gidan shi sai ta tafi da wannan ɗan. Ɗa ya taso a gidan sai ya zama ba mu'tazile don ya karatu a wurin mijin uwar shi, kuma malami ne, al-Imamu Abu Ali al-Jubba'i. Ka karanta tarihin shi a cikin littafin Siyar A'lam an-Nubala. Me ya faru? Yaro ya kai shekaru 40 ya taso da wannan muguwar aƙida, saɓanin aƙidar mahaifin shi. Aka ce yewa uban wasu tambayoyi, mijin uwar kenan, ya mishi wasu tambayoyi guda uku ya kasa ansawa. Sai ji al'amura sun fara rikice mai. Ya kwanta bacci, ya ce sai mafarki ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa Annabi al'amura sun rikice min. Annabi ya ce mishi alaika bi sunnati, kai dai ka bi sunnata. Ya farka ya yi sallah ya roƙi Allah, Allah ka shiryar da ni. Bayan shekaru 5 shine ya samu kanshi a halin ya fita daga wannan mugunyar aƙida, amma ya dawo aƙidar da mafi yawanci yau ita ake akai a nan Najeriya. Ita ce al-wujud wal qidam wal baqa wal muhalafatu wal kaza wal kaza wal kaza, karatun nan dai da ake gashi. Ma'ana an yadda da wasu sifofi as-sam'iyya guda bakwai ga sunan a farkon qawaidi da littafin Hayatul Islam da littafin Ida'atud Dujunna da sauran Ibrahimul Laqani. Amma in ka ce mishi Allah yana sama sai ya ce a'a. Allah zai zo a ranar alkiyama sai ya ce a'a. Da duk waɗannan sifofi khabariya sai ya ce a'a. Sai daga baya da ya ci gaba da roƙon Allah, a taƙaice Allah ya shirya da shi, haɗa shi da almajiran almajiran Imam Ahmad suka karantar da shi littafan sunna, sannan ya dawo kan hanya. Dalilin kawo wannan kissar kaɗai dalili ɗaya ne. In kana son cikakken ta ka je ka samu ƙasar ɗinmu da muka yi karatun al'ibanatu an usulud diyana na ɗaya da na biyun shi. Amma dalilin kawo wannan kissar ita ce, yanzu me ya kai yaron nan addinin shi ya so ya lalace? Shine maraici. Kuma maraicin irin yadda yake faruwa a yanzu, mace ce mijinta ya mutu a anguwa sai a ce ba wanda zai aure ta, wai kowa yana tsoron zargi. Sai a bar matan nan, sai ku ga ta fito tana koko da kosai. Duk wani ɗan iskan anguwa sai ya zo shan koko ya gaya mata bakan magana da mutuncinta a jiya, amma yau tun da mijinta ya mutu.